من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai gida, shugabanmu, kuma tsohon gwamna, shugaba a Najeriya, a siyasar Najeriya da siyasar PDP, tsohon shugaban kuma gwamnan Kano, Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
Na ƙara lafiya.
Takwarana kuma abokin aikina, mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Distinguished Senator Baba Tela.
Na ƙara lafiya.
Kuma shugaban jam'iyya, Distinguished Senator Abdul Ningi, leader, da kuma kakakin majalisar jihar Bauchi wanda mataimakinsa yake wakilta, sauran 'yan majalisa, kwamishinoni, da kuma shugaban Kwankwasiya a jihar Bauchi, kuma ƙanina Alhaji Baba Liman, sauran 'yan Kwankwasiya da wanda muka zo da su, assalamu alaikum.
Na ƙara lafiya. Aminu alaika salam.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci kuma wannan wuri. Kamar yadda shugaba ya faɗi, wannan wuri abin alfahari ne wa duk ɗan arewa, ba ɗan Bauchi kawai ba. Kuma aƙida irin na Kwankwasiya wanda take koya mutane da Allah saurara, aƙida irin na Kwankwasiya wanda take koya mutane yadda za su yi faɗa, ba yadda za su a ba su kifi su ci ba, shi yake ba mu sha'awa da Alhaji Dr. Musa Kwankwaso. Kuma shi wannan ƙani namu da ya ɗauki wannan rawani ya ɗora a kansa, kuma yake yin abubuwa da yake ya zama abin sha'awa, abin koyo, a gaskiya muna masa addu'a Allah ya sa mu sami irin su da yawa a jihar Bauchi.
Amin.
Kamar yadda shi Dr. Liman ya faɗi, mutanen Kwankwasiya sun taimake ni, mutane da yawa sun taimake ni, kuma ba mu mance da Kwankwasiya ba. Amana na da Dr. Musa Rabiu Kwankwaso ba siyasa ba ne, sha'awa ne, ganin irin jagoranci da shugabanci da ya bayar na ci gaba a Kano. Abubuwan da ya yi ya nuna cewa mu 'yan siyasa muna da baya, kuma za mu yi abin da za a raba yaba ko bayan ba ma na ofis. Shi yasa da yana nan da baya nan muna faɗan abubuwa masu kyau a kansa. Yau mun zo Bauchi, mun samu abubuwa sun taɓarɓare, amma muna iya gwargwadon mun ja layi, muna aiki tukuru, kuma abubuwa da muka koya a bariki da sauran jihohi, musamman ma Kano, su muke kawowa mu ci gaba da gine-gine da kuma ayyukan da zai kawo more rayuwa kamar wannan. Ba zan dame ku da abubuwan da muke yi ba, amma zan ɗauki guda ɗaya, abinda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, shine Karota. To mu ma fa za mu yi Barota.
Na ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Kuma ganin cewa wannan asidan da komai da ya fito a Najeriya shugaban Kwankwasiya ne, shi yasa muka ɗauki director general na wannan organization muka ba da ɗan Kwankwasiya.
Ƙara lafiya.
Wato idan dambu ya yawa ba jin mai. Muna ɗaukan kuɗan ɗaya mu ga yadda za mu zakula ku a cikin gwamnati don mu nuna cewa muna tafiya tare ne. Mu gwamnatinmu ba mu ajiye mutane a gefe, kowa yana da muhimmanci, amma sai a haƙuri da juna. Shi ba bai mun san mutum ne da riga an riga ya riga ya ginu, ba ya gini ba ya nidin sai dai ya in Allah ya da za mu kira shi. Mun san abin da ya kware a kai shine wato tsaro.
Mun gode, mun gode.
Kuma tsaro muna iya ƙoƙarin mu. A yanda abubuwa suka taɓarɓare, Bauchi ne ma ake bacci ido a rufe, amma mun samu wayansu yara da suka zo suna damun mutane a Ƙofar Dumi, kuma mun kama fiye da mutum 200 yanzu. Mu ba za mu yarda da rashin kunya ba, ba za mu yarda da izgilanci ba, saboda wannan garin ne ko kuma jihar kawai muke da shi. Kuma muna da ƙalubale a Azare, wayansu wai 'yan boda wanda suka fito suna yi.
Gaskiya ne.
Duka mun san su.
Gwamna.
Abin takaici shine wayannan fa 'ya'yanmu, ƙannenmu ne, abokanmu ne, mun san su.
Za mu yi da lallabi, amma ba za mu yi ragwanta ba. Mun san yadda za mu yi da su, kuma duk wanda ya tsammani zai abu ya ci ya tafi lafiya, to ya yaudari kansa. Za mu yi iya ƙoƙari mu zaƙulo mutane irin su Babayo da sauransu, yadda za mu kama mutane, ba wai don mu wulaƙanta su ba.
Gaskiya ne.
Ba don mu ci mutuncinsu ba, sai dai don mu koya musu yadda ya kamata a yi zamantakewa. Wannan wuri da ƙanina ya buɗe, a gaskiya an ce lafiya uwar jiki, kuma kamar yadda shugaban mai faɗi, wannan abu ne na hubbasa wanda aka kawo wanda zai taimake mu mu zamanto masu nagarta da lafiya, kuma da samun abin shiga ma na aljihu. A ce mutum ɗaya ya yi wannan abu a Bauchi, ni a cikin matasa ban taɓa gani ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da kai abin alfahari ne. Mu ma a cikin matasan mu muna son kowa, ba sai kawai na Kwankwasiya ba, ranka daɗe. Sai yaran Bauchi ka shafa kansu, mu ma ka shafa kanmu. In Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun gina mutane.
Allah ƙara lafiya.
Za mu gina mutane da masallatai, ba kawai masallatai ba.
Ƙara lafiya.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Allah ya saka da alheri. Kuma kai ma Allah ya saka maka da alheri. Allah ya sa wannan wuri
4 plus 4.
ya kasance a jihar Bauchi.
4 plus 4.
Kai kuma shugaba da ka zo mana musamman takanas, kana nunawa siyasa ba sai ranar da kake neman kujera ake bin mutane.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ka zauna da mutanenka, kana nuna wa mutane yadda ake yi. Mu kuma a PDP ka zama shugaba jagora. Ga ni nan, ga Abdul Ningi, ga Adamu Kumba, wanda muka yi zaɓe muna tare. Mu nuna muku zaɓe fa ba shine komai ba. Bayan an yi zaɓe, to aiki wani wa al'umma. Muna aiki tare. In Allah ya yarda za ku ga kayukan mu haɗe, kuma ku haɗa kayukan ku.
In Allah ya
Ƙungiya da kuke da shi ya zama matakala na kawo ci gaba da more rayuwa da gaya wa gwamnati. Kar ku yi ƙasa a gwiwa. Kwankwasiya ba tsoro, ba yaudara, babu ƙarya. Ku gaya mana gaskiya, saboda mu ba Tanimu Dari ba ne, ba komai muka sani ba.
Gaskiya ne.
In kun gaya mana ne za mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin ya girma.